أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi. Ya Allah Ubangiji ya biya mana dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka yi mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin samun dukiya. Idan ya kasance kana aiki amma baka ganewa aikin da kake yi, da Allah ka yi wannan sirrin da kanka, sai ka ga kana tara abubuwa amma baka san yadda kake tarawa ba. Kana tara dukiya baka san yadda kake tarawa ba. Insha Allah wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah zaka iya yi mana magana a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Abin da muke bincika game da taurari shine wato wace irin sana'a ne ya fi dace da kai ka yi, ko wane irin aiki ne ya fi dace da kai ka yi don samun nasara a tsakanin kankanin lokaci, ba tare da ana aiki amma shekara da shekaru ba gane kansa ba. Kuma abubuwan da birjinka yake so, wato abubuwan da ya kamata ka ringa yi kenan, kuma da abin da ya kamata ka nisance shi, domin akwai wasu abubuwa inda kana yin sa sai mutum ya dinga burjinka baya so abun, amma saboda kana yin sa sai ka ga mutum yana samun koma baya a rayuwa. Insha Allah idan kana da buƙata za ka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako. Amma kafin ka ce za ka tura mana sako ko ka tuntuɓe mu, sai ka tabbatar ka san wato ranar haifuwarka, ranar da aka haife ka da watan da shekara, ko a miladiya ko a hijiriya. Idan ka san ɗaya daga waɗannan za ka iya tuntuɓa mu, amma in baka sani ba, ba sai ka tuntuɓe mu ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na bincike daban-daban, kuma Allah shi kaɗai ne mafi sani game da al'amarin bayinsa. Allah ban ya sa mu dace. In dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kare a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana zuwa cire ganyen tumfafiya, amma wanda suke da faɗi sosai, wanda suke da girma sosai, ake so ka cire guda shida. Ina fata a ranar Lahadi kenan. A ranar Lahadi ake so ka cire ganyen tumfafiya waɗanda suke da faɗi sosai, ka cire guda shida manya-manya. Ina fata an gane. Bayan haka, idan ka cire wannan, in ka koma gida sai ka samu tukunyan kasa, tukunyan kasa, sannan sai ka samu wato man kaɗanya. Ina fata an gane, man kaɗanya. Idan ka samu waɗannan, sannan sai ka samu ƙwai kaza na gida ko ka samu na gidan gona. Duk wanda ka samu, in dai na gida ka samu yana da kyau, kuma in dai wato na kazan bature wanda ake sayarwa shagunan na, in dai shi ka samu, shi ma babu laifi, za ka yi amfani da shi. Na'am, idan ka samu wannan kwai kaza guda uku, kuma da wannan ganyen tumfafiya, kuma ga tukunyan kasa, kuma tare da wannan man kaɗanya, idan ka same su sai ka ɗau, sai ka yi alwala. Idan ka yi alwala sai ka ɗau kwai guda ɗaya daga cikin wannan kwai ɗin, sai ka tofa Suratul Fatiha, wato alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshe, ka tofa kafa bakwai, afwa, ka tofa kafa 25, ka tofa kafa 25, kana yi kana tofawa jikin wannan kwai ɗin nan. Idan ka gama sai ka ajiye, sai ka kara ɗau na biyu, sai ka kara tofa Suratul Fatiha kafa 25, sai ka ajiye, kana yi kana tofawa, sai ka ajiye. Sannan sai ka kara ɗau kwai na uku, ka tofa Suratul Fatiha kafa 25, kana yi kana tofawa. Idan ka gama wannan Suratul Fatiha kafa 25 biyar a kan kowane kwai, sai ka inda ka ajiye, sannan sai ka ɗau man kaɗanyan da ka samu, sai ka shafa wannan kwai ɗin, ka dinga doke shi ɗaya bayan ɗaya kana shafawa, ka ajiye, ka kara shafa na biyu, ka shafe jikin sosai, ka kara shafa na uku, shikenan. Sannan wannan tukunyan kasan da ka samu sai ka ajiye a kan wani abu, kar ka ajiye a kasa, ka ajiye a kan wani abu. Sannan sai ka shimfida wannan A cikin wannan ganyen tumfafiya guda shidan da ka samo, sai ka shimfida guda uku. Ka shimfida, ba wai za ka kife su ba, za ka buɗe shi haka. Za ka buɗe tafinsa, fuskarsa yana kallon sama yadda ka ciro shi haka za ka ajiye shi, ka shimfiɗa a cikin tukunyan guda uku. Idan ka shimfiɗa, sai ka ɗau wannan ƙwayaye guda ukun nan, sai ka aza a kai, sai ka aza a kai, ka aza su a kan wannan ganyen tumfafiya guda ukun da ka shimfiɗa. Sannan sai ka kara ɗau ganyen abun nan, ganyen tumfafiya guda ukun da ya rage, sai ka kife a kansu, a kan wannan ƙwayaye guda uku nan, sai ka kife a kansu. Shikenan, sai ka rufe wannan tukunyan, sai ka je ka ɗaura shi a kan wuta. Amma ba ka zo ya ƙone, da ka san dama ƙwai in dai minti 5 zuwa 10 ya dafu. Idan ka ga abun zai fara fito da ruwa-ruwa haka, idan ya dafu, in dai ya dafu ma kai ma za ka gane. Ba sa ruwa, ba za ka sa komai ba, da wannan abun haka zai dafu. Idan ya dafu, sai ka fito da wannan ƙwai ɗin nan, sai ka ɗan bar shi ya ɗan huce. Idan ya huce, sai ka karanta Suratul Fatiha kafa 25. Sannan sai ka yi addu'a, ka roka abin da kake so game da fatahi na buɗe, Allah ya kawo maka hanyar buɗe. Idan ka yi addu'a, sai ka ɓare waɗannan ƙwayaye ɗin nan, sai ka ci, sai ka cinye. Idan ka cinye, dukkan bayan sallar farilla, duk lokacin da ka hida da sallan farilla, sai ka karanta Suratul Fatiha kafa 25, sai ka daga hannu ka rokan Allah. Insha Allahu za ka tara dukiya. Wannan sirri ne, in dai kana so ka tara kuɗi, kana so ka tara dukiya, da Allah ka riƙe wannan. Allah Ubangiji ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mana hijaba a cikin dukkanin ayyukanmu dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.